Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 203. Nisa yayi kafin ya ce, "Na san idan na ɗauko ta ko kuma na tsaya na yi magana da ita ko na sakan 5 ne za ta daina fushin. Dole ma ta sako, tana da zuciya mai kyau. But the problem here is wannan abin da ta zana a jikinta bana son gani, yana sanya ni ciwon kai." Shiru Arvin ɗin ya ɗanyi kafin ya ce, "Ka danna zuciyarka ka kawar da tunanin abin. Kuma abin ai ba wani abin kyama ba ne. Kawai flowers ne fa. Please Saif, kawai da ka cutar mana da kanka, kawai ka je ka ɗauko ta. Ka kalli flowers ɗin da ta yi ɗin a matsayin masoyiyarka da tafi kowa son ka ta yi maka kwalliya. Idan ka gan shi a wannan sigar, to tabbas za ka daina jin kyaman shi, sai dai ka gan shi a flowers. Ka kalla a matsayin kai ta yi wa kwalliya, kuma soyayya ce ta sa ta yi maka haka. You love it." Shiru yayi kamar ba za su sake tanka ba, sai kuma ya miƙe tsaye tare da sumbatar Arvin ɗin a kumatu. Yana faɗa mishi yana zuwa, bari ya je wajenta. Da ɗan guntun murmushi Arvin ɗin ya bi shi da shi, yana mai jin tsananin ƙaunar 'yan uwan nasa. Yana fita ya faɗin gwaggo ya koma, babu kowa a cikin bedroom ɗin na gwaggon. Kai tsaye sai ya nufi ɗakin bedroom da yake a faɗin wanda yake zaton zai same su ciki. Ya kuwa yi sa'a Akila da Afiya suna cikin bedroom ɗin, Rumsha bata nan. Karo na farko a rayuwarsa tunda ya girma ya yi wayo da ya fara magana da wata mace bayan Rumsha da Gwaggo. Afiya ya tambaya ina Rumsha. Na Akila kam har yanzu tana ƙudundune cikin bargo, zazzaɓi ma da alama yake damunta. Sosai Afiya ta tsorata da ganin shi. Bakin ta rawa yake wajen bashi amsar Rumsha tana ɗakin mominta. Bai sake bi ta kanta ba, ya juya ya fita. Faɗin daɗin Rumsha ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Iya daɗin Rumsha kaɗai a cikin falon. Mom da ita Rumshar suna bedroom. Yanzu suka kammala cin abinci tare, shine mom da Rumshar suka shiga ciki, ita kuma mom ta wuce bedroom ɗinta, ita kuma Rumsha ta shiga ɗayar bedroom ɗin dan ta yi wanka ta shirya ta kwanta cikin bedroom ɗin. Ta ce wa mom yau a nan za ta kwana. Da mom ta ce ta je wajen mijinta, sai ta ce ai baya son ƙunshi, ya ce sai kunshin ya goge, idan ba haka ba zai yi amai. Shine yasa mom ɗin ta bar ta a part ɗin nasu ta kwana. Cikin tsakiyar falon ya shigo yana mai ƙara yin sallama. Da mamaki da Rumsha yake kallon sa, kasancewar shine babba kuma ya san halin Lion. Zuwa yanzu ya fahimci wane ne shi, ya fahimci ba wai son shi ne Lion ɗin baya yi ba, kawai shi yanayinsa ne a haka, amma yana tsananin son sa. A duk cikin yan uwan gwaggo ma ya fi son shi. Hakan yasa ya ce, "Saif, lafiya kuwa?" Zuba uncle ɗin idanu na 'yan sakanni kafin ya ce, "Uncle, I'm looking for my wife." Daɗin ya yi mamaki na jin cewa Rumsha yake nema, saboda ta ce musu shine ya ce ta tafi sai kunshin ta ya goge. To ya aka yi yanzu kuma yake neman ta? Sexy voice ɗin Lion ɗin ne ya katse mishi tunanin da yake da cewa, "Uncle, where is she? Me kuma ta kake tunani?" Nisa daɗin ya kafin ya ɗan yi murmushi kaɗan, sannan ya ce mishi, "Ina yin tunanin ka kai da Rumsha ne. She is inside that bedroom." Kamar zai sake tambayar daɗin tunanin shi da Rumsha kuma akan me yake, sai kuma ya fasa ya nufi bedroom ɗin kawai. Da kallo daɗin ya bi shi har ya ƙarasa cikin bedroom ɗin. "Misha na," ya ambaci sunanta ƙasa-ƙasa cikin wata iriyar murya. Har cikin ranta ta ji wannan zazzaƙar muryar nasa. Hakan yasa ta saka mishi kuka idanu rufe tana faɗin, "Ni Yasif, me ya kawo ka gidanmu? Ni ka tafi, ban son ganin ka. Me ka zo yi?" Duk zaƙin muryarsa da kuma kewarsa ne ya ruɗa ta ta ce musu daga gida, wai gidansu. Idan ka bibiya ma bata san ta faɗi hakan ba. Rage tsawon sa yayi ta yadda ya ɗan kwanto da kansa saman shoulder ɗinta, a kunne ya raɗa mata, "Kewarki ne ya kawo ni gidanku, rigimammiya, kuma ba zan tafi ba sai tare da matata. Ko ki bi ni mu tafi ko kuma ni ma na kwana a nan. Wai Mishi, yanzu kin daina jin tausayina ne? Kin daina sona ne?" Kai ta gyaɗa mishi alamar eh, ta daina son shi. "Okay, to buɗe idanun ki kalli cikin nawa idanun, ki gaya min kin daina sona. Idan kika yi haka ni kuma zan tafi." Kuka ta sake saka mishi tana faɗin, "Ni wallahi ba wani buɗe idon da zan yi, a haka ya isa, ni kawai ka tafi." Nisa ya yi tare da manna mata sumbata a wuya, ga ruwan da ke sauka daga gashin kanta yana jiƙa mishi fuska. "Misha, me yasa kike son ki wahalar da ni? Kin san me nake ji kuwa? Kin san adadin son da nake yi miki kuwa?" Turo baki sai tana faɗin, "Ya sai baka sona, idan da kana sona ba za ka tafi ka bar ni ba." Bai bari ta ƙarasa maganar ba ya kai hannunsa ɗaya ya rufe mata bakinta. A kunne ya raɗa mata, "Wallahi ina son ki Misha fiye da komai a rayuwata. Kawai aiki ne ya sha gaban tunanina ta yadda bani da zaɓin da ya wuce na yi miki abin da na yi miki. Kada ki hora ni da fushinki a gare ni, ba zan iya jurewa ba, kin ji ko? I'm so sorry rashin kiran ki da ban yi ba." Jiwa gare shi ta yi tare da fara kai mishi dukan wasa ƙirji tana faɗin, "Ni babu ruwana da kai, kawai ka tafi part ɗinka. Ni na dawo wajen daddy na kenan." Duk hannayenta yayi da take kai mishi dukan. Dokan ta yi cak ya nufi waje da ita. A lokacin da mom sun shige cikin bedroom ɗinsu, saboda kada Lion ya fito ya sake samun su a wajen, ya sa mom ta ce su shiga ciki. Ita kunyar Lion take ji. Ba san wahalar da kanta kawai take ba, shi sannan Lion bai san me kunya ba. Bai dire ta ko ina ba sai saman gadon su. Arvin baya ɗakin. Dan tun da ya fita ya ce bari ya je ya ɗauko ta, tun daga nan Arvin ɗin shi ma ya fice daga bedroom ɗin zuwa nasa, dan kada Lion ya dawo da Rumsha ya same sa. Sosai Barista Nora da Dr. Saman suke jin daɗin rayuwarsu, suna farin ciki sosai, sai dai kuma gwaggon ta ce a dawo da su ƙasa. Hawa na saman nan sun yi nisa da su. Shi dai Lion in dai gwaggo ce ta yanke hukunci to baya cewa komai. Haka su Barista Nora suka dawo ƙasa. Washe gari da safe da misalin ƙarfe 7, Lion yana toilet yana wanka. Akwai taron da zai je a ofis ɗin minista, so yana da buƙatar ya shirya da wuri, baya son African time.
Kwance Rumsha take a saman bed ɗin nasa, idanuwan ta biyu bata yi barci ba, sai dai kuma ta lumshe kamar mai yin baccin. Ciwon mara ne yake damunta da har ya sa ta kasa waro idanunta waje. Sai juyi take a hankali. Fitowa ya yi ɗaure da towel a ƙugunsa da wani yana goge kansa. Tunda ya fito ya kalli halin da take ciki. A hankali ya shafa lotion ɗinsa, ya je dressing room ɗinsa ya shirya, sannan ya fito. Hannu ya kai daidai saitin wani murfin durowa. Yana kai hannu ta buɗe kanta da kanta. Kaya ne danƙare maƙare a ciki. Kaya ne da suka wuce baki ya misalta. Da yake durowan tana da girman cin bango guda, sai ya zama na komai da nasa faɗin. To wannan faɗin da Lion ya buɗe shaƙe take da always da kuma pant. Ma'ana dai kayan ciki na period ne na mata. Tun ranar da Rumsha ta fara period time ɗin da suka yi tafiya ƙasar Russia, tun a ranar ya riƙe date ɗin. Kasancewar za su dawo USA kuma ya ga date ɗin period ɗin nata ya kusa ne, ya sa a kayan da ya yi mata oda har da always mai uban yawa kamar wanda zai buɗe shagon sayar da su. Ƙaton ledar always guda ɗaya ya ciro, sannan ya ɗauko kwalin kyakkyawan pant kwali ɗaya. A saman mirrorsa da yake a cikin dressing room ɗin ya ɗaura always da pant ɗin, sannan ya yaga ledar ya ciro always ɗin ɗaya a gefe, sai ya buɗe kwalin pant ɗin shi ma irin wanda yake zuwa guda uku a kwali ɗaya nan. Ɗaya ya ciro mata tare da mayar da sauran. Har lokacin tana kwance idanu a lumshe. Kusa da ita ya zauna tare da ɗan kai hannu ya yi ƙasa da bargon da ke lulluɓe da shi. Saman kanta ya ɗora hannunsa tare da shafa a hankali yana ambatar sunanta. Kamar jira take yayi mata magana, sai kawai ta sa kuka. Ajiye always ɗin da pant ɗin yayi gefe, hannayensa duka biyu ya kai ɗago ta. Ƙanƙame shi ta yi, "Nurish, ciki na yake min ciwo." Ɗan raba jikinsa ya yi tare da sanya hannunsa a saman cikinta. "Sorry Misha. Yanzu zai daina yi miki ciwo insha Allah, nan da 'yan mintuna kaɗan dai. Period ɗin naki zai zo ki huta. Yanzu daure ki tashi ki shirya, kin ji ko?" Daurewa ta yi ta miƙe, sai da ta miƙe ɗin kuma sai ta buɗe idanuwa ta kalli irin kyan da ya yi. Ya yi shirin fita, sai me? Ai tuni kishinta ya motsa, ji ta yi Allah ba za ta iya barin sa ya fita ba da irin wannan kyan da ya yi. Saboda ta san dole sai ya gwara kan 'yan mata, dole za a tsare mata shi da kallo, zai haɗa accident ba kaɗan ba. Da haka sai ta sake narkewa jikin nasa tana mai sake saka mishi kuka. Nan take ya hau rarrashi ta da tambayar ta me ya faru. Kin ba shi amsa ta yi. Ai kuwa dan ta yi sa'a, dan kuwa wannan kukan ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ya yi ba, duk sai ya rasa me yake mishi daɗi. Gashi ta ƙi mishi magana bare ya ji me yi. Rarrashin ta ya rinƙa yi dan ba zai iya jurar kukan ba. Da ƙyar ya samu ta buɗe baki cikin kuka ta ce, "Nurish, ni bana so ne ka fita, ka zauna da ni tunda bana da lafiya." Shiru ya ɗanyi yana tunanin meeting ɗin da zai je. Tana da muhimmanci, amma kuma hannun misharsa guda ɗaya kawai ta fi mishi komai nasu muhimmanci. Kawai sai ya ƙara rungume ta a jikinsa yana faɗin, "Kin yarda na yi attending meeting ɗin online?" Tsit ta natsu a jikinsa jin abin da ya ce. Ƙasa ƙasa ta ce, "Amma a wajen meeting ɗin babu mata?" Sai yanzu ya gane dalilin hana shi fita. Sosai ya ji daɗin hakan, don su maza a duniya suna son su ga an damu da su har ana kishin kansu. Misha sarkin rigima, to idan akwai mata ma a waje ni ina ruwana? Yayi magana yana kallon fuskanta. Ji ɗan ƙaramin bakin ki. To ke yanzu Misha kina tunanin yadda nake da ke a nan haka nake magana da kowa a waje ne? Kira mishi kai ta yi alamar eh. Nisa yayi kafin ya ɗora da cewa, "Ai in dai ni ne yanzu ki fita ki zuba maƙudan kuɗaɗe ki ce namiji ma ya tunkare ni ya yi min magana zaki bashi kuɗin. Zaki ga ikon Allah, babu wanda zai kula ki ko me zaki ba su. Namiji ma bare kuma mace. Ni ai kowa tsoro tsoro na yake ji a ƙasar nan. I don't know the reason, but wani lokacin zaki gani idan muka fita yanzu haka idan kika tara mutane 100 ba lallai biyar daga cikinsu su san kalar muryana ba. Yanzu dai je ki shirya ki zo mu yi attending meeting ɗin tare. Ba shi kenan ba?" Kai ta rikiɗa mishi tare da shiga jikinsa tana murmushi. Ita a dole ta ji kunya, ga wani guntun hawaye na iya shige a fuskanta. Bangaren Asif da Akila kuwa sai da Layin ya sa Arvin da Arif suka ɗauke ta aka je aka goge wannan lallen. Bayan sun kai ta an goge mata ƙunshin, a hanyar su ta dawowa sai suka biya asibiti suka duba su Adiva. A nan ne dakta yake sanar da su cewa Maryam an cire mata ƙodar ta guda ɗaya ne, shine ya hassasa mata wannan ciwon. Allah ma ya sa tana da raguwar shan ruwa a gaba, kuma sun yi ƙoƙari wajen miƙa ta ga ƙwararrun likitoci cikin lokaci. Ba su bari lokaci ya ƙure ba. Sannan abin da ya sa ta yi wannan ciwon da aka cire mata ƙodar tata, ba a bata kulawar likitoci ba. Ana cire aka bar ta ba wani cimar kirki. Dan ma likitan da ya cire mata ƙodar ƙwararren likita ne, da mutuwa za ta yi. Ita kuma Adiva sai dai su danganta ta da wajen malamai, dan su dai a asibitin nan sun gama nasu, kuma ba wani ciwon kirki wanda ya isa ya sanya ta doguwar suman da suka gani a tare da ita. Dan crash ne kuma sun yi treating ɗinta, sai dai har yanzu ba ta da niyyar motsawa ma bare ta farfaɗo, kamar babu rai a jikinta. So wannan sai an haɗa da malamai dan da alama tsafi aka yi da ita. Arif ɗin ne ya tambaya, ba dai dukan suna raye ba? Tabbatar mishi da suna raye likitocin suka yi, sannan suka ƙara musu da cewa ita Maryam ai za ta iya yin rayuwa da ƙoda ɗaya babu wata matsala, sai dai an cuce ta ne. Duk wanda ya yi sanadiyar cirewar ƙodar nan tata ya yi mugun cutar ta a rayuwa. Shiru Arif ya yana tunanin kalar azabar da zai gana Hajiya Daɗi idan ya kama ta. Sallama suka yi wa doctors ɗin. Suka ɗauki Adiba wurin Sheikh Sultan.
Suka bar Maryam a hospital ɗin don a ci gaba da bata kula ta samu lafiya. Suna miƙa Adiba ga Sheikh Sultan ya gane menene matsalar, don haka sai ya hawa aiki, su kuma suka wuce gida da Akila. A saman tebur na cin abinci suka isko gaba ɗaya familin banda Jahan da Asif, su ba su da lafiya ba su fito ba. Jahan ma bata farfaɗo ba har yanzu. Asif kuma ɗaki layin yasa aka kai mashi nasa breakfast ɗin, amma kowa yana waje, yau ba a yi breakfast da wuri ba. Almost 10 yanzu, sai lokacin za su yi breakfast. Sir Arvin ne ya sanar da Dada Ramsha halin da ake ciki dangane da Adiba da kuma Maryam. Addu'a sosai jama'ar da suke saman tebur ɗin suka yi musu kafin Dada Ramsha ya ce, Arvin da kai da Alex, tun da yau Friday za mu ci masallaci tare da ku don ku karɓi kalmar shahada. Okay Uncle, Arvin ya ce, shi kuma Alex ya ce, "Okay brother." Miƙewa Afiya ta yi daga dining ɗin tana faɗin, "Gwaggo, zan je na kwanta, kaina na ɗan min ciwo." Kusan a tare suka haɗa baki da su Dada Ramsha wajen cewa, "Subhanallahi, ciwon kai kuma?" Eh, ta ba su amsa a kasale. "To ki je, ga nan zuwa na duba ki," cewar Gwaggo. Da sauri ta wuce ta bar wajen, ba wani ciwon kan da yake damunta. Kai kallon da TGA yake mata ne ya ishe ta, ta kasa samun sukuni, shi ne ya sa ta gudu. Sai dai kuwa ta gudu ne bata tsira ba, don kuwa tana barin wajen shi ma ya tashi ya bi bayanta. Da kallo su suka bi su da shi, ga Mark ma shi da Anayarsa suna cin abincin. Kowa dai na family suna saman tebur ɗin, da yake tebur ɗin ma duniya ne guda, duk ya ɗauke su har da sauran kujerun da suke empty. A hanzarce ya riƙo hannunta yana ƙare mata kallo bai ce komai ba. "Wai me yasa kake takura min ne malam?" Ta faɗa a ruɗe, muryar ta cike da tsoronsa. Can ƙasa ƙasa ya ce, "Saboda ina son ki." A 100,000 ta daro idanunta waje, bata taɓa tunanin za ta sake jin kalmar love a bakin wani ɗan adam na daban ba ma, bari kuma shi TGA da ya zama na sam ba class ɗinta ba ne, ya fi ƙarfinta, bugu da ƙari mutumin da ta fara so a rayuwarta, ta yi zaton ta yi ban kwana da jin wannan kalma ta soyayya a rayuwarta. Ɗaukar abin ma take a mafarki, dama akwai wanda zai iya cewa yana son ta yanda take ɗin nan, komai ya lalace mata ta ƙare, banda idanu babu abin da za ka gani a fuskanta. Ta yi mummunan rama. Girgiza kai ta fara yi tare da ƙwace kanta. Biyo ta ya fara, a hankali yake takuwa yana ƙare mata kallo. Har ta kai ƙarshen balcony ba tare da ta sani ba, tana ƙoƙarin faɗawa ƙasa ta baya baya yayi saurin riƙo ta yana mamakin me yasa take yin hakan kuma dan ya ce yana son ta. To ko dai tana da wani motsi a kai ne? Sai tambayoyi yake jefa wa kansa. Ƙwace kanta ta yi tare da juya da gudu da nufin ta bar wajen. Wani irin mahaukacin walƙiya ta gani ya gifta ta gabanta. Nan take ta ga fuskar da ba za ta taɓa mancewa da shi ba a duniya ya bayyana ta cikin wannan walƙiyar. Ihu ta kuma tare da juya ta kankame shi tana runtse idanunta. Ba fuskar kowa ta gani ba face fuskar Abu. Kenan Abu bai mutu ba ne ko yaya? Hakika ba shakka fuskar Abu ta gani, ba gizo ba ne. Gaskiya ce, hakan na nufin bai mutu ba. Sosai ta kankama Uncle T tana numfashi. Dab da take da ta sume mishi a jiki don tana tsoron Abu. Shi ya kashe mata miji, ba za ta taɓa mantawa da shi ba a rayuwarta, kuma ba za ta taɓa yafe mishi ba. Ganin tana ƙoƙarin sumewa a jikin shi ne yasa ya riƙo ta da kyau yana tambayar ta lafiya, dan shi bai ga komai ba. Cusa kanta a cikin ƙirjinsa ta yi tare da sakin wani marayar kuka. Shiru Uncle ɗin ya ɗanyi. Ya rasa me zai yi mata, me zai ce mata. Shi ba wani rarrashin mutane ya iya ba. Asif kawai ya iya rarrashi a rayuwarsa. Dama shi Asif ai dole ma su iya rarrashinsa. Jin yadda take kukan yana taɓa mishi zuciya sosai ne yasa ya ɗauke ta suka fito zuwa cikin bedroom ɗin. A saman bed ɗinsu ya kwantar da ita yana ƙoƙarin komawa saman beside drawer. Da sauri ta ƙara ƙanƙame shi tana mai ci gaba da kukan. Jikinta sai wani irin rawa yake yi. Dole ba dan ya so ba ya zauna saman bed ɗin tare da riƙe ta da kyau. Shi ba addu'a ya iya ba bari ya tofa mata. Shi ba ko addu'a da fasto yake musu ma bai wani riƙe ba. Da yake tun ainihin sa musulmi ne, hakan ya sa ma duk abin da fasto zai yi ba ta shiga kansa. A lokacin da yana zuwa church ɗin ne saboda Lion yana zuwa. Bacin haka da ba zai je ba. Shi ba wani son addini yake yi sosai ba ma. Ashe ma shi musulmi ne bai sani ba. Haka ya manna ta da jikinsa kawai yana ganin yadda take rawan tsoro. Gashi ta kasa yi mishi magana. Yanzu zargin da yake a cikin zuciyarsa na cewa tana da wata matsala a kwakwalwarta ya tabbatar da kansa haka ne, amma bai nuna mata a fili ba. Ya dai riƙe ta kawai yana jiran ya ga ƙarshen haukar. A can dining room kuwa duk Akila ta damu, so take kawai ta ga heartbeat ɗinta, cin abincin kawai take, hankalinta da natsuwarta yana can wajen tunanin heartbeat. Duk cikin dining room ɗin babu wanda ya lura da ita sai Goggo, da yake ta je wajen Asif ɗin ɗazun ta san me matsalar su, sai ta ce, "Akila, tashi ki je ki yi wanka ki je ku yi breakfast ɗin a tare da autana. Na san da cewa bai yi breakfast ba. Dan ya ce shi dole da ke zai ci." Ƙasa da kai ta idan ita tana da kunya, jiki ba ƙwari ta miƙe ta bar wajen. Tagumi Arvin ya buga yana kallon sa har ta fice daga room ɗin. Dada Ramsha ne ya ce, "Arvin, lafiya?" Nisa yayi kafin ya ce, "Uncle, wai duka yanzu sun yi aure sun bar ni? Gaskiya sun yi min wayo kuma ba zan yarda ba." "To waye ya hana ka yin auren dama my son?" cewar Goggo. "Mamma, ni ban da girlfriend, ina ni ina aure. Ai sai kana da ita, amma dai koma menene quadruplet na san sun saka min sha'awar son yin auren. Dukansu sai su ɗauki matansu su wuce da su cikin bedroom su bar ni da Pinky. To ita ma Pinky aure za mu yi mata da wuri. Na koyi darussa sosai zuwa nan, don haka aurar da Pinky da wuri za mu yi mu ma Daddy." "Haba Arvin, ai Pinky ta yi yarinya sosai," cewar Dr. William. "Daddy, matar Sefa da kaɗan tafi Pinky, dukansu mate ne, kuma gashi ta zauna zaman aure da mijinta lafiya, don haka ita ma Pinky shagwabarta ya ishe ni gidan nan." "Babu ruwanka da Pinky, kai dai ka nemo mata mai hankali da nutsuwa Muka yaba da hankalinta sai mu yi muku aure. Pinky tana nan tare da mu har sai idan ita ta buƙaci yin auren. Kawai zaka wani sauke haushin gwauracinka a kanta, a kanka take zaune, cewar Daɗin Ramsha. Ƙasa kaɗan yayi da kansa kafin ya ce, "Kai uncle, yanzu kuma ni za a saka wa ido?" Eh mana, da kai da Alex ga ku manya da ku. Alex fa ya kai 36 yanzu amma babu mata. Ba shi ma da niyyar yin auren don ko maganar baya yi. Ba ku tunanin gaba. To ni dai ba zan zuba muku ido ba. Ba zan bar ku ku zauna haka nan ba. Maza ku nemo mata mu san abin yi. Alex ɗin ne ya karɓi zancen da cewa, "Kai yaya, wato yanzu kai ma ido ka saka min ko? To daga yau na daina zuwa cin abinci dining room ɗin dan ido za ku saka min. Ni ina na ga wata girlfriend da har zan yi aure? Ni ba seriously ban taɓa tsayuwa na kalli wata yarinya da ido ba ma. Idan ka ga na kalli mace to by mistake ne. Kun ga yanzu babu inda zan samu mata kuma." Yauwa Uncle Alex, tell them ba mu da girlfriend, cewar Arvin. Ai su masu Saif ɗin da kuke gani sai da aka kai ruwa rana suka yi auren, bare ma shi Saif. Ina ga duk kin matan ku ko kwatansa ba ku kai ba. Ni tun da Saif ya yi aure to duk wanda yake cewa ba zai yi aure ba mashirmanci ma na ɗauke sa, dan daga kan Saif an rufe ƙofa in dai akan tsanar mata ne. Amma yanzu gashi nan tare da matarsa cikin farin ciki, duk ya mance da abubuwan da ya yi a baya. Ita dai Goggo da ido kawai take bin su da shi, ga idon nata kamar na Jahan da dadinta. Kai, family Dr. Salman dai akwai ido kam. Sai kallon su take amma hankalinta yana kan tunanin Jahan, tunaninta kawai take, tana so ne ta gama cin abincin nan ta je ta sake duba ta. "Uncle, ka san wani abu?" cewar Arvin. Girgiza kai daɗin ya alamar bai sani ba. "Yanzu kawai ka nemo mana matan da za mu aura, ba shikenan ba?" Kallon Alex daɗin yayi na jiran ya ji me zai ce shi kuma. "Yeah, I agreed. Ka nemo mana matan kawai masu hankali. Duk mu kan ba mu da 'yan mata, ba mu ma taɓa yin su ba. Yanzu kaga ba mu san a ina za mu nemo mai kirki ba, amma kai ka san yadda za ka yi ka nemo mana." Ajiyar zuciya daɗin ya soke kafin ya ce, "Sai na koma Najeriya, da 'yan Najeriya dukkan ku za ku aura. Ban yarda da ku sake auren masu jajayen kunnuwan nan ba. Gara mana." Kasa karasa maganar yayi saboda wani kallo da Barista Nora ta wurga mishi, wato bai yarda da masu jajayen kunnuwa ba. Lallai ma daɗin Ramsha yana tsakiyar su kuma yana ƙoƙarin kauce hanya. "Nawazuddin, ni kuma yaya za ka yi da ni kenan? Ni ma baka yarda da ni ba kenan," cewa Barista Nora. Ƙasa yayi da kai yana ɗan shafa kansa. Gogo kan me za ta yi idan ba dariya ba? Shi ma Alex dariya abin ya bashi. Da alama daɗin Ramsha ya manta asalinsa ne yasa yake neman kauce hanyar nan. Da alama ya manta da suna wajen. Da alama ya manta fa a ƙasar su kuma cikin su suke. Don ga su Dr. William, Jay da kuma John duk suna wajen. Yana cikin su tsundum yake sakin layi. Dr. Salman ya ce, "Bar shi, ba laifinsa ba ne. Yar Maiduguri ce ta kiɗima shi, shi yasa yake ganin babu kamar su. Amma ni ai na san babu kamar masu jajayen kunnuwar, ga kuma shaida nan kun gani." Kamar momin Ramsha ta nutse cikin ƙasa haka ta ji saboda kunya. Daɗin Ramsha ya ja mata. Alex ne ya ce, "Gaskiya bro, ni ma 'yar Maiduguri nan zan aura saboda daga jin yadda ka canza akala to fa ba a banza ba." Ɗora fuska Gwaggo ta yi tana faɗin, "Kai duk ku tashi ku ba mu waje tunda kun gama breakfast ɗin. Ni za ku saka wa ɗan uwa a gaba? Ba ku isa ba, ku tashi ku wuce." Ba don sun so ba Alex da Arvin suka miƙe suka bar wajen, sannan Jay da John ma suka rufa musu baya. Miƙewa ita ma Gwaggon ta yi tana faɗin, "Bari na duba jikin Jahan." Dan zaro idanu daɗin ta yi yana faɗin, "Me ya same ta?" Yayi magana cikin murya mai kama da wanda ya shiga damuwa. Shan Gwaggon ta mance da cewa ba su san komai ba. Da ba za ta yi maganar ba, abin ya yi mata ne kamar sun san me ya faru shi yasa ta yi magana. "Ba wani abu, ɗan ciwon kai ne," ta ba su amsa. Yadda ta yi magana ya sa Barista Nora ta zargi cewa ba gaskiya ta faɗa musu ba. "Jiki abinki Aisha, kai kuma Nawazuddin ina ruwanka ita da ‘yarta, ba renonta ba ce?" Cewar Barista Norat. Shiru yayi yana tunanin me ya samu Jahan, yana ƙaunarta fiye da kansa. Ya binne yara da yawa kafin ita, dole ya so ta sosai fiye da tunani. Dan har ya fidda rai da samun yara, Allah ya kawo mishi ita. Wucewa Gwaggo ta yi ta nufi part ɗin Arif, tun daga falon take jiyo muryar Jahan ɗin tana kuka. Kwance Jahan take kamar yadda ta kwantar da ita tun farko, ga Arif kuma ya duka saman gwiwansa ya riƙo hannunta yana bata haƙuri. A ɓangaren Uncle T kuwa rungume ta sosai yana bubbuga mata bayanta ba tare da yayi magana ba. Sai da hankalinta ya dawo jikinta a zabure ta miƙe zaune tana ƙoƙarin raba jikinta da nasa. Riƙo ta da kyau yayi tare da sanya hannu ya ɗago haɓarta. Ganin fuskanta ya sa nutsuwar dole, nan take ta ji wasu malaman nutsuwa sun sauko mata a jikinta. "What's wrong with you, Afiya?" Ya faɗa a nutse. Runtse idanuwanta gam ta yi kafin ta iya bashi amsa da nothing. Hakika ba za ta iya yi mishi musu ba idan ya yi magana. Ba za ta iya ƙin amsa mishi ba saboda abin a jinin family Dr. William yake, kwarjinin bala'i ke gare su. "Me yasa kike yin abu wani iri kamar mai ciwon ƙwaƙwalwa?" Yayi magana yana ƙara jawo ta jikinsa. "Babu abin da yake damuna, ni ma dai haka kawai nake ji na wani iri," ta bashi amsa. Kawar da zancen yayi da cewa, "Kina so na?" Ya tambaye ta yana mai dawo da kallonsa saman wuyarta. Da waɗannan shegun idanuwan nasa irin na Arif. A 100,000 ta buɗe idanuwanta, jin wannan tambaya ta su ta taɓa brain ɗinta. Dan ita fa har yanzu ma bata yarda cewa da TGA take ba. Ganin abin kawai take kamar a mafarki. "Afiya, talk to me, do you love me?" Mai da idanuwanta ta yi ta datse su tana tunanin iko irin na Ubangiji. Wato duk yanda yake kake a duniya nan akwai mai son ka.
Ƙara matso da fuskarsa sosai ya har sai da ya haɗa fuskokinsu. A karo na uku ya sake tambayar ta tana son shi. A wannan karon girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Me yasa baki so na? Ya tambaya a ɗan ruɗe. Saboda ni ba class ɗinka ba ce, ka fi ƙarfina, kuma ni na taɓa yin aure, mijina ya rasu. And kuma na san ko ba ma haka ba ka fi ƙarfina. Ni ban yarda da cewa ma akwai wanda zai sake cewa yana so na ba. Ban taɓa. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.